Da ka san irin kyakkyawan alaƙa da zumunta da soyayya da ke tsakanin Malam Nasir El-Rufa'i da Malam Nuhu Ribadu a da, duk tare muka yi aiki da su lokacin mu Obasanjo, kuma mun san yadda suke. Wallahi ko da mu cikin mafarki aka ce maka wannan irin abin da ke faruwa tsakanin su, zaka ce a'a. Wai siyasa ne wannan ba. Hanyar gyara abin da aka ce mana, Turawa suka ce mana ku bi wannan siyasan, ku yi demokaradiyya ta hanyar ta duk abin da ya lalace za ka gyara. Ashe akwai kuma hanyar da za a ɓata komi ma. Sun daɗe ba ana ba ga maciji tsakaninsu, shi ma saboda siyasa. Kuma Malam Nasiru El-Rufa'i tun lokacin da ya fita ƙasar ne ya ce ya je hutun shi da ya saba yi a ƙasashen waje, ya je Masar, yana ta aikowa yana cewa zan dawo, zan dawo, zan dawo. To idan hukuma tana da hujjojin da za ta ce za ta kama Malam Nasiru El-Rufa'i kuma ta gurfanar da shi, sun san irin mutumin da suke yi da shi. Idan ba ko dai rashin iya aiki ba ko kuma tsokana, menene za ku je airport? Mutumin fa ya shigo ƙasar ne fa, ba a ɓoye ba, ba ya rufe fuskar shi ba ne, ya yi ta faɗi ma. Ai sai ka ce ma sun faɗa tarkon shi ne, saboda shi dama mai son irin a gaba nan abin ne. Mutanen da suka taru a ɗin na airport, ai ba haka nan kawai suka zo ba, ba da shi suka jiri suka jirgi ba. Wato kamar ya tsara irin waɗannan abin ne saboda jama'a su gani, ku zo ku ga mutanen nan. Shi lauya ne, ya san baka zuwa kawai daga mutum ya sako jirgi ka ce na zo kama ka, ya san ba a iya mishi wannan. Saboda haka duk abin da ya faru a wurin nan, kamar Malam Nasir El-Rufa'i ya tsara shi, da yanda su 'yan masu tsaron, jami'an tsaron suka yi magana da shi, da yanda jama'a suka zo suna ba za a tafi da shi ba, da ƙwace mishi fasfo ɗin shi da sauransu. Ɗan siyasa mai dabara ya haɗu da gwamnati da wanda kila a cikinta ko kuma mutanenta ba su ma san aikinsu ba. Don in ba haka ba, menene na tsare shi a airport? Har gidan shi kun sani, in kuna so duk inda ya bi kuna iya bin shi. Ka gane? Ya nuna dai a airport dai wayannan mutanen ba kuma san aikin ku ba, kuma ba yanda za ku dani. Ya je gida. To shi kuma Malam Nasiru inda ya wuce makaɗi da rawa, da kana zuwa ka cire riganka da ka dawo sai ka shiga fira a talabijin. Ɗaya daga cikin da tambayar da aka yi mishi, da ya ce ai ni na san wanda ya ce a je a kama ni, ba hukumar da ya kamata ba ne ta kama ni, wata hukuma ce daban ta ce wata hukumar ta goya ta a zo a tozarta ni a kama ni. Mai mashi tambayoyin ya ce to ya kai ka sani? Sai ya ce a ni na sani wanda ya tura, wanda ya wannan ya ce ai mun tozartan a airport, ai Malam Nuhu Ribadu ne. Sai ce mishi to ya kai ka sani? Sai ce a saboda muna satan jin maganar su. Ce kana satan jin da masu wannan abin fa ya karya doka. Ya ce eh, su ma suna yi. Sai mai mishi tambayan kuma ya sake ce mishi, inda komin wayan ka kila akwai wanda ya fi ka. Sai ya sake ce mishi wato sai kai ma? Sai ce eh to ba dai ni ne ba, amma dai wanda yake yi ya gaya mu. To kaga a nan idan dai ka zauna ko gwamnati ne kai ko me ko jam'iyyar siyasa ce ko ma waye, a ce kana satan jin abin da mutum yake magana a kai, doka ta hana shi. Ka zo ka faɗa, ka ce ga yadda muka sani cewa Malam Nuhu Ribadu ne ya ce a kama ni, a wayar shi ne muka saci wannan magana, umarni da ya bayar. Kaga nan ma an same shi da laifi. Wannan kawai ya isa a gurfanar da shi, a ce to kotu ta ce ka faɗi, ka yi wata magana a talabijin rana kaza abin nan, ba ka me hujjanka, domin ba ka da hurumin ka ce ko kai ko wani mai yi ka san shi.
Ana iya cewa kila ya taka dutse ne in aka ce ganin wannan zargi da ya yi mai ƙarfi da nauyi.
To jama'ar Allah, kana cikin ruwa kuma ka ce a ƙara haƙa rami. An face duk salsalan wannan abin fa cewa ake ana zargin shi da rubda ciki akan kuɗi da yawa na gwamnatin Kaduna State. Wanda ke zargin nan naka gwamnati ne wanda kake hamayya da su, kake jayayya da su.
Mutane waɗanda yake kafin ma kai kana gani yadda suke ɗaukan ɗauki ɗaiɗai da mutane da yawa. To inda basira da wayo, jama'ar Allah, sai kuma ka ɗauki laifi ka ga gidan jikinka ya kama wuta, sai kuma ka ɗauki gwangwanin kananzir ka ce za ka kashe wuta da shi.
Domin tabbacin cewa ƙila a shirye yake na waɗannan zarge-zarge, shine ma fitowa da ya rubuta wasiƙa wa ofishin shi Malam Nuhu Ribadu cewa ya fito ya yi wa 'yan Najeriya, musamman su 'yan adawa, bayani cewa suna da labarin ya siyo wata ko wani sinadari mai guba da cutarwa ga lafiyar al'ummar Najeriya. Wa 'yan Najeriya bayani ya aka yi so wannan sinadari daga ƙasar Poland.
Kamar yadda na fara gaya maka, kaga in shaidan yana wuri, ba irin ɓannan da ba za ka gani ba. Kaga na gaya maka, shi Malam Nasir El-Rufai an ce ana tuhuman shi da ɗauke kuɗin jama'a. Abin da ya kamata a yi da shi shine a gurfanar da shi a kotu, gwamnati ta kawo hujjanta, shi kuma ya kawo makarin shi. Ka gane? Ba a yi wannan ba tukuna. Garin shi kuma ya kare kanshi, ya je ya sa kanshi cikin wani ɓarna da yi ka toɓara da ya magana. To da ma an tsaya a nan. Shi kuma cikin basirar shi, ko shawara ne ko nashi ne, sai ya ga maganin cewa kana rami sai ka ci gaba da haƙa ramin. Ga ka cikin rami, sai ka ci gaba da haƙa rami. Sai kuma ya fito da wata sabuwa, ya ce ab, to yanzu ma akwai wata magana. Muna da labari ka shigo, banda duk surutai da aka ta yi akan Dadiyata da shi. Sai ya fito kuma da wata sabuwar magana, ya ce to yanzu kuma ma banda wannan, muna son mu ji ka ba mu bayani akan wani guba da ka sa aka shigo da shi. Abin da ya taɓarɓarewa yake yi, da gwamnati kake yi, kuma shi ya yi gwamna a nan shekara 8, ya taka, ya murza, shi ma an taka shi. Kuma tun kafin yau, dan Malam Nuhu ɗin da Malam Nasiru sun taɓa, an taɓa taka su sai da suka bar ƙasar nan lokacin Malam Umaru Yar'Adua. Ya san ƙarfin ka ce za ka ja da gwamnati. Yanzu in ban da ɓatan basira ko kuma aikin shaiɗan, don Allah dan Annabi, irin wannan baka fita daga wannan ba, kana ma ƙara zulmiya kanka. Idan ma yana da shaida cewa Malam Nuhu ya shigo da wani mummunan abu kuma da mummunan niyya, in mutum na da masu gaya mashi shawara, sai ce to tsaya ka ji, ba haka za ka yi ba, ba za ka fito da maganar nan haka nan ba, za a ce ci gaba kake yi da wancan magana, domin kada a tsugunar da kai. Idan an tsugunar da kai, za a ce za ka ce su ba su da gaskiya ne saboda ina faɗan laifukansu. Ka gane? Don inda ba don haka ba, da ba haka za a fito da maganar nan ba. Yanzu shi ma Malam Nuhu ya fito ya ce wannan maganin da kai ma na cewa na shigo da wani abu, rubuto man shaida shaidanka. Kaga magana ta sake zarewa daga wani abu ta koma Nuhu da Malam Nasiru. Amma ba fa shine fa matsalar ba. Matsalar shine da gwamnati jam'iyyar hamayya ne. Irin wannan abin da ya shafi Nasiru da Nuhu mummunan siyasa ce wadda ya kamata ta nuna mana Allah ya kaɗai ya san iyakan abubuwan da za mu gani daga nan zuwa zaɓen